Igbo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga nan, ya fita can, ya koma nan, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf dan Inyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni akwai ɗaya daga cikin wanda yana tallafa mana wurin ganin cewa wannan shiri ya zo muku yadda kuna so, ba sai lalle yadda muna so ba. A Gengeri dai, kana kallo na.
To.
Sheko ka muke.
To na ya ga kana tura baci ne, baci ka na sama ya.
Ka gan shi da ƙarami idon shi kamar Chinese. Yana yi haka, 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 haka.
Allah ka ce da coronavirus ya kwaro shi.
Jala, ka daina kira suna abu din.
Eh?
Saboda na ga abu wancan, menene wani ya zo, shine yanzu ka canza daga Chinese ko?
To ba za canja ba. Ni ba Chinese ba ne kuma wani gudu ba ko Chinese muku ba.
Ka shiga nan, ka shiga nan kana yi puhu, puhu, puhu.
A'a, bu na ga da baci ka na zuwa sama yanzu kasa ne, ka san wanda coronavirus
Ni fa gaskiya na ji tsoron ka. Gengiri dai.
To.
Wannan ai mutanen da su fita Korea wannan gaskiya abun tsoro ne.
Allah ka bari. To, ni ne naku fa mai suna MC Dan Korea. Za ka ci namu MC Shekon Kamunge ko ka ce waras ka ta ya bule ga wule ta galema. Allah suna cira ma mun sa minus a cikin Korea din wa domin akwai kulala.
Yanzu yaushe ne ka dawo daga wuri?
Shekaran gobe. Kai.
Shekaran gobe.
Amana.
Tsakaninka da Allah, yaushe ne ka dawo?
Kai ka da na.
Saboda gaskiya magana ya kamata, Gengiri dai, mu tabbatar da an duba ka, an tabbatar da cewa you are free. Ma in zama bature.
Haka.
An tabbatar cewa kai free. Ba abu din. Saboda gaskiya magana yanzu ya kamata duk wanda zai shiga kasa.
Eh, haka.
A tabbatar da an duba shi. Ko Gengiri dai? Saboda yau na ga wani video. Wallahi Gengiri dai, abu da ya ban tsoro.
To.
Abu da ya ban tsoro, to ya kamata dai a yinga yi taka tsantsan. Idan
Da na zo ba mun sumba da kai ba?
A'a, ba ruwana.
Mun shanu mun ci.
Ba ruwana, ka fita daga Chinese ne za ka ce mun yi sumba, ba wani sumba.
To.
A'a, gumba ne ba sumba ba.
To, oyoyo, ba shi bai sumba.
Menene yoyo?
Oyoyo, oyoyo, ka yi ma da wanka oyoyo, ka kama shi na kama ka, ka ji na tari. To babu tari ce na yi. Na sha tuwo da kandolo, na ci amutukpa. Mun yi mu dawo ta fara mai ma.
Menene gondo kande? Kande suna wata ne da tana
mana kandolo yaro. Wannan susa da yake fita cikin wannan na Fulani shanu. Ehe, da na gasa shi a soya shi da man gyaɗa a sha tuwo da shi.
Wanda ka ba Gengiri da rana din.
Haka fa. Na gashi kamar Indomie.
Indomie.
Eh, Allah ka san Indomie.
Kai ne ka sani ai, sai ka fada mun.
To, yana nan kamar Indomie, yana tafiya kamar Indomie. Mun soya shi mun sa Maggi.
Ita kandolo din.
Eh, amutukpa.
Amutukpa.
Eh, shi na sha amutukpa, ka sha tuwo da shi ka gani kai. Allah ka more ce na wa.
Jaji, akwai matsala fa.
Wa Jaji kuma?
Na ce Korea.
Oke, to.
Na ce maka Korea.
Mun gode.
Akwai matsala.
To.
Gaskiya magana. Saboda gaskiya kaman kumbo, kaman katanta. Wannan abu inda idon ka ya yi haka haka yau ɗin nan ina ji tsoro.
To, kar ka ji tsoro, mun ci amutukpa ne ai. Mun ci amutukpa, na ji maka maganin kwalala ne fa. Coronavirus. Eh, to in ka ci shi ka sha tuwo da shi, tai, kwalala ba zai zo kusa da kai ba fa.
Shi
amutukpa, amutukpa, susa da yake fita cikin shanu.
Eh, haka ne.
In ka ci shi ka sha tuwo da shi, to kwalala ba zai kama ka ba.
Ita amutuba din.
Ba mutuba, amutukpa.
Kana kira mutuwa, kana kira abokin Corolla kenan. Ki ce ka yi yanda mutane zai su gane mana.
To wannan susa ɗin nan gwazalama ce na ko? Gwazalama.
Haba.
Aha, gwazalama shi na cira shi amutukpa da
Zo, zo mu yi munafuki da kai.
Ka zo mu yi munafuki mana. Kana ganin Gengere da ba zamani na ci ba.
Na diba mishi a leda ne ai. Na kashi a jaka na bashi, ban ga na mishi haka ba. Na mishi haka haka ba ya ci ai.
Shi ne ya sa Gengere dai wuya shi kullum yana yi kauri. Ashe yana taba kadan.
Vitamins ne ai.
Amma kokon da ka bashi na gan shi ma yana taba ne.
Ya sha jiya ne ya sha fa.
Hey!
Koko din ba. Yana haɗa mutukpa da me sunan shi, me, nwara. Nwara.
Kai, wannan Hausawa naka ya mun ƙarfi.
Nwara mana da ana soyawa.
MC Korea. Abu da ya kamata kai tsaye bari mu ainihin ba masu kallo da saurare number waya ko? Tunda a kowane Durbar muna ba da number waya da ana tura sakonni, wanda in Durbar ya dawo sai mu karanta sakonni bayan mun tantance mun ga wanda suka faɗi alheri da wanda muka sa su a kwandon shara. To don haka kafin mu ba da number waya din, ina gan Gengere dai bari mu dan sha ruwa, mu je mu shakata ko? Alabarshi idan mun dawo sai mu dora daga inda.
Allah, kana magana ruwa na ka kasha wa gora na
je mu mana yau ai ka ga ina yi slow. Ina yi slow. Na tsaya slow tukuna. Akwai abu da ya taba kwakwalwa da basiru. Don haka ki kwantar da zukatanki. Samson, idan kana tare da mu, ka dan sa mana wanda ka ajiye domin mu dan girgiza, in mun dawo sai a dora daga inda aka tsaya.
Haka ne.
Fulɓe, Fulɓe leydi meɗen. Fulɓe, Fulɓe laaɗe meɗen. Fulɓe, Fulɓe saare meɗen. To Fulɓe ngoni fuu ko ɓuren njuuren. Jallo Pullo, Sidibe Pullo, Sangare Pullo, Bari Pullo, Ba Pullo, Sise Pullo, Jallo Pullo, Dikko Pullo. Dugure fuu, Fulɓe ngoni fuu ko kuɗe njuuren. To Fulɓe ngoni fuu, on nani, to Fulɓe ngoni fuu ko kuɗe njuuren. Ima, Maiku.
Pulaaku. Suudu baaba Pulaaku. Suudu baaba Pulaaku. Mi wiino jawroɗo duniyaaru yo sawraare. A Pullo Guinée, a Pullo Togo, a Pullo Burkina, a Pullo Côte d'Ivoire, Pulaaku. Si Fulɓe pamri, si Fulɓe nangondiri juuɗe, ketta suudu baaba yo.
Amsa Bello.
Amsa Bari na maji na nyago duwa moɗon. Fulɓe aduna, Allah hoyani en kuleji yewɗi le aduna, le adunaaru, le aduna. Umme kawriten, fayen yeeso, umme dawrondiren, fayen yeeso. Kawrital na woodi sembe, wallondiral na yara yeeso, kawrital na woodi sembe.
Sukaaɓe e rewɓe, mawɓe e rewɓe, sukaaɓe e rewɓe, mawɓe e rewɓe. Bata, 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 bata lobbo. Maiku Dullo.
Pullo yara kosam, Pullo sawrira, Pullo jarum bereje. Pullo yara kosam, Pullo sawrira, Pullo ɗaɗi barkeje. Pullo yara kosam, Pullo sawrira, Pullo jarum bereje. Moy wonno kaluɗo haala Pulari? Moy wonno jannguɗo jannde Pulari? Wallahi Allah min ngari yettude. Fulɓe duniya min ngari yettude. Fulɓe duniya.
Wannan haka yake. Sheko Kamuge.
To.
Ka ce wannan 'yan uwanku ne.
Na mun haɗa su, mun kusa mu haɗa.
Amma menene ya sa baka iya rawan da suna yi
ba? To na kana daga ƙirji ne, kana buga ƙirji, kana buga ƙirji.
Wannan shi lokacin da muna matasa, irin rawa ɗin nan shine ana hada shi da break dance. Zai ka ga ana yi haka, ana yi haka.
A zamanin mu kafin mu mutu ko? A zamanin mu kafin mu mutu, in ka yi rawa da za a baka mata.
Yanzu ke kin mutu kin dawo ne?
A'a, misali ne ai. Kan ka kusa mutuwa ka yi wannan rawa.
Kai, ka daina kira mutuwa. To wannan haka yake. Masu kallo da saurare, idan yanzu ka kunne akwatin talabijin naka, kana tare da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Shirin da ke ƙoƙarin ganin cewa an samu zaman lafiya tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Kuma kamar yadda kun sani, wannan shirin ba wai maganan wai zaman lafiya kawai ba. Muna taba al'amuran yau da kullum, mu kawo shi a nan, mu walwale jele da tabawa. To, duk da cewa bakon namu sunan shi Daren Tuwo, sunan wani a DITV.
Wayo, Daren Tuwo kuma.
Eh mana.
Ai, ya ƙone kenan ai.
Mutum da ya ce, "Ai, ni zan zo ƙarfe 2," kawai sai gashi nan ya zo mana.
To shi da Daren Tuwo din kenan ai, tuwon shi ya ƙone a wuta. Shi da Daren Tuwo.
To wannan haka yake. To, bako, barka da zuwa. Amma ba zan faɗa sunanka ba, ka faɗa ma masu kallo da saurare sunanka daga bakinka.
Da farko dai sunana Alhaji Aliyu Bello, wanda aka fi sani da Caɓa, shugaban matasan tsohuwar kasuwar Fanteka.
Shaba.
Caɓa.
Shaba.
Caɓa duk ɗaya ne.
Kai ne kuna yi mahaukata da Hausawa. Menene yana ce Shaba?
A'a, ba mahaukata ba, ya ce Shaba.
Ali.
Ya ce Shaba. To Shaba kenan, ka sha daga baya kenan ai.
Okay.
Eh, shi ne shi.
To, gaba ɗaya gidan Rankatakaf suna maka barka da zuwa. Na san wannan shine karon ka na farko da ka zo ko? Kuma shine karon farko da ka shiga cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. To, barkanka da zuwa. Kamar yadda na faɗa muku, na san yanzu Samson Haya Haya Sani zai sa muku number waya nan a akwatin talabijin naku. Wannan number waya zai ku tura sako ne kawai. Kuma kamar yadda muna faɗa muku yau da kullum, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, shirin nan yana kasuwa ne. Duk da cewa kuna ce muna burge ku, muna ƙoƙari, muna muku abun da kuke so. To mu ma ku yi mana abun da muke so. Ku ɗauka wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da yana cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Number wayan da zai ku tura sako babu kira, 08091919992 a ƙarshe. 08091919992 a ƙarshe. Wannan number shine da zai ku turo sako. Kuma kai tsaye zai mu karanta kwantin saƙonni masu kallo da saurare. Alabarshi in muka dawo da in muka gama sai mu je ga shi bakon namu. To kamar yadda mun faɗa muku, idan zai ku tura sako cikin wannan shirin, ku tabbatar da kun tura sako mai amfani. Ku faɗi alheri ko ku ja bakin ku ku yi shiru. Kar ku gan ba a karanta saƙon ku ba, ba kowane sako muna karantawa ba. Ka sa cikakken adireshi, sunanki, daga inda kike kuma. Wannan shine abun da ya kamata. Kuma saƙon farko a nan akwai wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Lawal Dala daga Dala Group nan cikin garin Kaduna. Hakika wannan shiri naku yana burge ni kuma ina muku fata alkhairi. Ubangiji Allah kara ma wannan kafa ta DITV ɗaukaka." Wannan ya ce, "Sunana Kefas a garin Kupes." Ina ne garin Kupes?
Ina sai ce Kufana ne wa.
A'a, nan ya ce Kupes.
Kupes a garin Kaduna.
Kuma ya ce karamar hukuma Igabi.
To daga
a Kaduna. Ina muku fata alheri. Dan Gwari, a ringa hada magana da yare mana domin ka ringa kishin yarenka na Gbagyi. To ka ji abun da
Allah ya zo daga baya kenan shi. Man na yare kullum ba kallon mu ba.
Sheko Kamuge.
A ta mu kuma ya da.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, ina muku fata alheri, DITV da Alheri Radio. Sunana Alawiya Mama Hanif. Ina jin daɗin kasancewa tare da ku kuma kuna sa ni farin ciki. Allah kara muku ɗaukaka." To mun gode, Mama Hanif. Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Alhaji Maiwada Mai Civilian daga Annur Motors Kurmin Mashi. Yau ɗin ma kaman kullum mun kasa mun tsare muna tare da ku, da fatan zai ku karanta sakonninmu." To gashi na karanta, Maiwada. Wannan ya ce, "Sunana Muhammad Talib Kajuru. A yau ba na kusa, amma zuciyana na tare da wannan shiri, kuma ina muku fata alheri." Mun gode, Muhammad Talib.
Wannan ya ce, salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maimuna Shu'aibu, wacce aka fi sani da Munaisat, daga Charanchi Road, Tudun Wada, Kaduna. Ni dai a wajena, wannan shiri naku ba shi da na biyu, domin ilmantarwa, fadakarwa, gami da nishadantarwa. To, Mulaisat, Mulaisat.
Naija Sat wa.
Ai kai ne Mulaisat din. Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Adam, wanda aka fi sani da Man, daga Riverside Swimming Pool, kusa da Hamdala cikin garin Kaduna. Ya ce, Dangwari, na ce ina son glass, ka ki ka bani. Zan yi takekeniya in zo har DITV in karba a wurinka. A ƙarshe ina muku fata alheri. To kaji.
To, akwai lakwarai.
Wannan ya ce, sunana Ismail Alaramma daga Babile na Abba Plaza, Kasuwan Barci, Kaduna, Nigeria. Kuna yi muna ji daɗi, in kun bar zai mu ji haushi, kuma in kun ki kasancewa da mu zai mu ji haushi.
Dole ne ai, dole.
Wannan ya ce, salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Alaramma, oh, Alaramma guda biyu kenan. Alaramma Mai Kati daga Makarfi Road, Rigasa, Kaduna. Baba Yusuf da Dangwari da Bako duka ina muku barka da zuwa. Allah taimaka ya kara ɗaukaka kafa DITV da Alheri Radio. Mun gode. Wannan ya ce, sunana Khalil M Sani Rigasa, ɗaya daga cikin wanda suna tare da wannan shiri a kowane durba. Ina muku fata alkhairi da fatan zai ku tashi lafiya. To mun gode, Khalil. Wannan ya ce, salam Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Ubaidu Mai Shago daga Makarfi Road. Ina muku fata alheri. Sannan Dangwari, yaushe zan gan ka ido da ido? To, Dangwari, kana da customer Eh?
Allah fa. Ya shiga bisa. Ya shiga bisa.
Menene bisa?
To, ya shiga jirgin sama ya zo ya kallo mu mana. Eh mana, ka san mun zama celebrities kenan kenan.
Wai, Dangwari, ka yi sika kan fiki ci saha, kirfi kolora baro siti kifi ci saha.
La yi ki mu ku tashi, shi ki mu mu ka ta ku, mun yi ci sin kin ka ku wa.
Ku buwa kwana kolora baro si kefe.
Ku ti ci kin ka hi.
Ka fiki suku suku kifi ka.
Ma mu da ta shi shi, kan wo ka shi ka bu ka ci kai yo, kai bu fa si cha.
Biki kiri kiki saha, kan fiki kan yin kwaga, kwaga, kwaga ci.
O ko bu ka ta yi shi, ka ku ku ta yi cha, ta ku bu ku ba ta yi wa.
To Allah chauta. To, bako mu wannan kasan dan Korea ne. Kuma ni da yake wani lokaci ina da language.
Kwarai.
Yau ga ka a cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, inda tun lokaci da muka fara wannan shiri din, kana ɗaya daga cikin wanda kana bibiyan wannan shiri, sannan kana turo sakonninka don cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. A matsayinka na ɗaya daga cikin wanda suna kasancewa da wannan shiri, yaya kake ganin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam? Menene kake gani ya kamata mu kara muku? Sannan menene kuke gani muna yi kaman ba daidai ba, domin mu jala shi, domin abin ya zo muku yadda kuna so?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Da farko na fara da sallama. Already na riga na gabatar da kaina daga inda na fito. To kuma tambayarka tsakani da Allah tana da muhimmanci sosai. Kamar inda ka nemi shawara kenan. Kuma yana da kyau duk abin da mutum da ya zamanto yana jin shawarwari ko kuma yana tambayan mutane ina ne muskila yake, ina ne kuma daidai yake. Wannan yana da kyau. Haka dama ake son ɗan adam ya kasance. To, kamar inda ka ce wani shawara za a baku? Shawara da za a baku, duk abin da ake buƙata game da wannan shiri, kuna yin shi, kuna gabatar da shi, kuma ina ganin ba zan ce za a rasa kuskure ba, amma ni ban gan shi ba. Kuna ƙoƙari sosai, kuma wannan shiri da kuke yi yana faɗakar da mutane sosai, ƙabilu da dama. Tunda in ka lura da garin namu na Kaduna, kamar yadda aka ce ga Ɗan Gwari nan a gefe, gari ne wanda ya haɗa ƙabilu da yawa. Akwai wa'inda ma ba 'yan garin ba ne, amma sun zo kuma ƙabilun ne.
Kwarashi.
Kuma Kuma duka Alhamdulillah, kuma duka babu wanda aka ware.
ga mu a nan. duk da ni babanka ya haife ni a nan ne.
Haka.
Shiri ne wanda ya ƙunshi ƙabilu da yawa. Tunda in na duba kan shirin zan ga shirin Najeriya Ɗaya Harshe Ko ba haka yake ba?
Harshe Dambam. Kwarashi.
To tsakani da Allah ni ban ga kurakuran da kuke ba, sai dai mu ce Ƙoƙarin da kuke yi, ku ƙara akan wanda kuke yi. Kuma Allah ya taimake ku, ya ba ku sa'a.
Amin.
Ya ba ku sa'a akan abin da kuke kai.
Amin summa amin. To ba dan wani abu da kana gan ya kamata mu dan sirka da shi don
Kaman gyara ko kuma ku ƙara?
A'a, dan wani abu da za a dan ƙara dai yanda.
To, abin da dai za a ƙaran bai wuci kamar inda ni yanzu kuka gayyace ni. Yana da kyau a ce ana ɗan samun wasu ƙabilu su ma suna ɗan zuwa, suna ɗan tofa albarkacin bakinsu. Yauwa, kamar yadda aka ce harshe ɗaya gari banban, ni dai na riga na zama Bahaushe tunda an haife ni Kaduna, kuma Hausa ne a bakina.
Amma an ce Okay, kai wani yare ne?
ina da yare. Ni mutumin Babur ne. Ni ɗan Maiduguri ne.
Ma wanda yana hawa wannan?
Mai gudu ma kuwa.
Hey!
Ce babur mashin kenan wa?
Eh, babur mai gudu.
Mashin bum bum.
Amma wai kai Gwaguru da Gwaguru da Melegi, wane ne, menene bambanci?
Akwai bambanci.
Saboda muna da Melegi a gida wannan.
Alhamdulillah, to watakan shi Maiduguri da kake gani ba ƙabila guda ɗaya ba ne. Ƙabilu ne da dama a ciki. Za mu kai kaman ƙabilun da suka yi fice a ciki za su iya zama kaman huɗu zuwa biyar. Kaga muna da Kanuri, su ne suke yaren Maiduguri kenan, wanda suke riƙe da Maiduguri. Sai mu, kar ku ce na yi son kai, sai mu ne za mu biyo na baya, ƙabilan Babur.
Okay.
Yawwa.
Ku Gwaguru din?
Yawwa, su ne, mu ne na biyu. Tunda in ka ga gwamna ka samu deputy, za ka ga gwamna Kanuri ne, za ka ga deputy ɗin shi Babur ne. Don mu mutane ne masu ƙoƙari kuma da hazaƙa kuma da karatu.
Hausawa dai ya ce yabon kai menene?
Kuturu ne, kuturu ne.
Ni dai ban faɗa ba fa.
A ce yabon kai kuturu ne.
Amma yanzu kamar ni da ban san wane ne Gwaguru, idan ina so ina gan babur a kan titi, in gane wannan shi ne Babur, da wasu alamomi zan gane kabilan Babur din?
Alhamdulillah. To, wannan wani tambaya ne da kai mai ƙarfi. Kaga kaman da zamanin baya kenan, akan yi zane. Kaga kaman Yauwa, kaga kaman kai yanzu.
Kamar yadda na ga yanka nan. A'a, kai dai da na ga naka.
Kaman kai kaga yanzu akwai zane a kanka kai ma.
Haka.
Kaga kai ma ana iya cewa Bazazzagi ne.
Wane ne?
Bakano ne.
Ni? Allah kyauta. Zage zage.
To za a iya cewa Inyamuri ne.
Ni Igbo ne.
Zagi zagi.
Amma ka ce ki nye mmiri, zan baka ruwa kenan.
To shikenan, mu tafi a Igbo. To kaga mu kamar zamanin da zane ne zai bambanta ka wani kabila ne kai. Za a iya duba a zanen, kaga kamar mu Maiduguri zanen kala kala ne. Akwai zane da za ka gan shi manya ne babba har ƙasa, kamar inda aka zana ni haka. Za ka ga zanen ya sauka ne har ƙasa. Akwai wanda za ka gan shi ɗan gajere. To akwai wanda yake in ya sauka ƙasan nan har ƙasa za ka gan shi manya manya, to Kanuri kenan. To Babur kuma sukan yi zanen za ka gan shi shi bai girma ba kuma bai kasa ba. Sannan kuma muna da Margi, su ma suna da irin nasu, kuma muna da Shuwa.
Ka tsaya dai a yarenka tukuna.
Yauwa.
Saboda in ka fara da abun din, ka san duk da na san Maiduguri kuna da haɗin kai. To, kamar yadda ka san, jihar Maiduguri jiha ne wanda yana da girma. Kuma akwai local government daban-daban. Ina ne da ina ne a Maiduguri inda idan nan ne base na shi kabilan Babur?
Alhamdulillah. To kaga idan ka ce Babur, har in dai za ka shiga Maiduguri to za ka kira Biu. Biu shine kaman headquarter.
Okay, zan kira Babur guda biyu kenan.
Biu, in aka ce ma Biu, wani gari ne shi a cikin Maiduguri.
Naira 2 kenan.
Yauwa.
Okay.
Naira 2.
Ba naira 2 ba, Biu.
Okay, Biu.
Biu.
To, shine wanda yake za mu ce kamar headquarter namu.
Okay.
Amma bayan shi muna da garuruwa a gefen shi da dama.
Okay.
Kamar idan muka tafi muna da Hawul, muna da Marama, muna da Garkida.
Marama da Garkida.
Muna da Garkida, muna da Azare, muna da garuruwa da dama a gefen shi, muna da su Kwaya Kusar da sauransu. To garuruwa ne wanda suke zagaye da Biu.
Okay.
Wanda ni a nan aka haife ni amma na je can, dan ni na riga na zama ɗan nan. Amma in ka tambaye ni yare na, ba na ɓoye yare, zan ce ma ga yare na.
Okay. To a matsayinka na ɗan Babur, ko zai ka faɗa mana kaɗan daga cikin tarihin yaren Babur, inda aka yi ma suka je Maiduguri?
Alhamdulillah. To, Tarihi.
Yanzu ka ga kamar mu asalin mu mutane Dubai ne.
Ko? Wato daga Dubai kuka shiga?
A'a, baka gani ba.
Ni na
ganka. Shi ne ya zo daga Dubai wa.
Ko?
Ni Korea ne wa.
Okay, na ji ɗazu ka yi China.
To.
Baka ga ina kallo haka haka ba? Saboda a lokacin corona wannan kar ya zo in ji a samu matsala.
Kuma ko da na shigo na ji wani sabon iska da na shigo cikin nan.
Magani ne mun fesa wa.
Okay, magani ne Okay.
aka na warkar da corona wa. Na ba ɗan garde wa.
To, shi kenan.
To yanzu
sai mu so mu ji
na ya ci.
Yadda aka yi kabilan Babur suka zamanto a Maiduguri.
To, alhamdulillah. To, in ba zan manta ba, akwai lokuta da dama wanda Allah ya ji kan mahaifinmu. Shi ne wanda da na tashi faɗin suna na ce muku Aliyu Bello, Alhaji Bello Imam Biu. To shi ne babana, shi ne mutumin Babur. Dan shi ne sanadiyan.
Kai ba Babur ba ne A'a, yanzu kana nema ka barranta kanka da yaren ka kenan.
kenan? Tashiwa na, a'a. Ka ce ka ɗauko tarihi ne.
Misali, yanda ka ce shi ne Babur, kai ba Babur ba ne
kenan? Ni Babur ne. Tunda mahaifina ne. Shi ne asalin mutumin da ya zo nan gari kenan har aka same mu. Yauwa, dan in ka lura Hausa ta cinye yarurruka da dama.
Duk, muna jin ka dai.
Kuma tana
kai. Ku kuka bari, amma ban da Igbo.
To, mu ma muna yi, tunda ni ka ga nan na tashi, amma babu abin da ban ji a yare.
Mu je dai kan tarihin Babur.
Alhamdulillah. To, Babur dai ba za a ce masu sun zo Maiduguri ba. Dan mun tashi a Maiduguri kamar Biu ɗin nan da na gaya maka, akwai wani sarki wanda yake babba, wanda hala ka taɓa jin tarihin shi, Yamtar Ola.
Sai dai ka faɗa dai.
Yauwa, to wannan sarki ne babba mai iko na ɗaya, wanda shi yana nan yankin Biu ne ya tashi. To mu ma mun taso, su kansu kakannin namu gaba ɗaya sun taso sun gan shi, dan ba su ce mana zuwa yayi ba. Sun tashi sun gan shi a wurin. To kaga inda suka tsaya nan mu ma za mu ci gaba. Dan da sun ce mana suna da wayansu ko kuma suna nan iyayenmu da kakanninmu.
Yanzu kana nufin ku Babur ba ku da asali kenan?
Mu asalinmu Maiduguri.
Gengere dai.
Yauwa, in aka ce mana ba mu da asali, za ka iya ce mana yanzu kai ka ce daga Dubai kake. To mu kaga ba daga Dubai muke ba. Mu
wato kai kakan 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 tattaɓa kunni naku duka dai a Maiduguri ne.
Mu 'yan Maiduguri ne, 'yan Najeriya ne.
To zane da wa maka na Maiduguri da kuwa nan.
Alhamdulillah. To ai na ɗan ba da bayani daga baya in ba ka manta ba, ɗan gwari. Na ce zanen nan na same shi ne ta nan ƙabilan nawa na Babur. Tunda Bare-bari suna yi, Babur suna yi, Margi suna yi. Da muna da Kilba sun koma Adamawa. Yauwa, don muna da akwai Bade. Na manta da wani yare shi ma.
Gurde.
Bade.
Gurde.
A'a. In ka ce Gurde ka canja.
Amma an danna ka ne an yanka maka fuska.
A'a, ba danne ni aka yi. Ka san.
A kana dariya, magana gaskiya kana dariya.
Ka san da, ka san zamanin da ko kai gwari akwai zanen ka.
A to muna da shi.
Hala kai za a danne kan ne sai ka gudu.
To.
Ni kuma kaga a yarinta ne, kaga in kana yaro za ka iya tashi ka ga zane a fuskanka, sai dai a gaya ma tarihi ko kuma a gaya ma dalilin yin shi.
Muna jin ka dai.
Eh, shine gaskiya.
Alheri ce nan.
Kuma kamar inda ka ce mu mun taso ne muna da wani asali, to ni dai asalin mu inda na samu tarihi mu mutanen Maiduguri.
Yanda kai, yanda abun ya tsaya maka.
Amma kuma in ka bibbiyo tarihin, kamar in ka taho kan Kanurin, mutane ne wanda suka samu daga Shuwa, za ka ji ana Shuwa Arab. To daga Larabawa kenan.
Okay.
Yauwa, kamar inda ka ce kai daga Balarabe.
Dubai ne ni.
Dubai ko? To kaga kai ma Balaraban kenan.
Ne wa?
Kai kuma kai Gwari ne ai.
Gbagi ne, ba Gwari ba wa.
Okay, Bagi ne?
Gbagi.
Okay.
Gwari doya ne wa.
To Bagi.
Wace tumaturu ce nan.
Ko asalin ku in ban yi kuskure ba daga Neja aka ce kuke ko?
A'a wa, ka yi kuskure wa.
To.
Kai, mu daga sama muka faɗo wa.
Okay, lalle kun yi, lalle kun yi.
To yanzu, abu da ina so in sani a nan shine, yaren Babur, kowa yana da al'adu nasu wanda idan mutum zai siya mata. Yanzu idan ku a misali zai ka siya matan Babur, wani al'adu kuna bi wurin ganin cewa an yi wannan aure din?
Alhamdulillah, mu auren mu yana da sauƙi, yana da tsada.
Yana da tsada?
Tsada. In na ce maka zan kawo maka sauƙin shi kuma in kawo maka tsadan shi.
Okay.
Sauƙin shi shine mu ba ma cika tsawwalawa wajen aure.
Gengere dai, menene shalawa wa?
To, in zan ce maka tsawwalawa, Kaman akwai al'adun da za ka ga wasu aure ne amma kashe kuɗi ake sosai saboda ka san darajar auren da muhimmancin shi.
Okay.
Za a yanka ma ba wai don ba a da kuɗi ba ne. Kaman mu maƙotanmu su mutanen Maidugurin, ka ga kamar in ce Kanuri, ka ga suna aure sosai, kuma kai kanka in dai za ka je auren za ka san yes, nan aure aka yi.
Farashi.
Menene dalili? Saboda wannan al'adan da ka kira. Al'ada ne wanda za ka ga suna, al'ada ne mai ƙarfi, wanda wajen kashe-kashen kuɗin za ka ga ba wai kuɗi ba ne ake fitowa da su, a'a, al'adan ne ake kashewa kuɗi. Kamar su beko wajen sutura, in ka ga kaya wanda za a sa kamar atamfa, ko kuma za ka ga wani atamfa nasu kala, za ka ga gwalagwalai da sauransu. Al'ada ce kamar ta Larabawa. To ka ga ko in ka taho irin wannan al'adun, za ka ga dole za a kashe kuɗi. Ko ba gaskiya ba? Amma kuma idan aka taho wajen riƙe aure, ka ga su ma suna ƙoƙari sosai ko. To mu inda na ce maka akwai sauƙi akwai tsada, tsadan shi shine dole ka kiyaye darajan auren da shi kanshi mutuncin auren. Don in ka aure mace, ba wai za ka yi aure ba ne kawai farat ɗaya don jin daɗin soyayya ko wani abu kawai ka ce an wata ɗaya wata biyu ne, a'a, na rabu da ke. To ka ga an shiga wani mataki daban. To shine tsadan. Dole za ka kiyaye dokoki. Ka ga ko har in dai za ka kiyaye dokoki, sai ka yi haƙuri kuma sai ka yi juriya. Kuma dokan, ka ga addini na da doka, kuma al'ada suna da doka. Don ko an kira maka na addini an karanto maka, dole kuma al'ada in ka su ma za su ce maka su ma ga ƙarin dokokinsu, kuma duk da ka dai wannan addinin ne aka samo shi.
To, kamar yadda mun sani, kowane kabilu akwai irin abun da suka shahara ɓangaren noma. Misali, yanzu kin ga Dan Gwari su akwai su da noman gauta.
Shinkafa doya fa.
To, yayin da ya ce shinkafa da doya.
To.
Menene kabilan Babur kuka fi wato nomawa a matsayin ku na Babur ɗin nan?
Alhamdulillah, in ka taɓo fannin noma, tsakani da Allah muna ƙoƙari sosai. Don babu abin da ake noma da zan ce sai dai idan ƙasan ba zai ɗauka ba. Kuma mu ƙasanmu ƙasa ce mai daraja, tana da ƙarfi. Menene ƙarfinta? Ƙasa ce wanda ko baka sa taki ba, don muna da duwatsu. Ƙasa ne wanda in ka noma gyaɗa, wake, to ka ga mun fi noma wa'innan abubuwa.
Da gero.
Sai gauta.
Ka ga su ne gauta.
Okay, kuna mahaukata da Dan Gwari kenan.
Suna noma gero da gauta.
Muna gero.
Har da kifi.
Muna gero, amma muna da gauta. Muna da gauta sosai kuwa. Don kamar al'adan da ka kira gauta yana ɗaya daga cikin al'adanmu na Babur.
To su Ko dai kuna da mahaukata da su ne?
Na baka labari. A'a, ba mahaukata ba fa, alaka fa.
Abu da na ce kenan.
To ya ka ce mahaukata?
To, zai zama alakan. Sai a gyara ya fita daga haukan ya zama alaka.
A'a, alaka, mahaukata, yauwa, sorry, mahaukata.
Okay, to na fahimci Hausan.
Mahaukata Neighbor kenan.
kenan. Na fahimci. Neighbor. Okay, yauwa, to yanzu ka zo ai kai. In ka ce min neighbor ɗin, to zan understand ɗinka.
To amma duk da yanzu dai a ku kabilan Gbagi ɗin, Babur, wani abinci ne wanda ya shahara, wanda yanzu kun ga wannan ana sai an ce muku tuwon toka. Ku ne ko?
A, ba mu ne.
To su ku Babur, wani abinci ne wanda aka fi sani cewa wannan abinci?
To, alhamdulillah. To, kaman miya, muna da miya na gargajiya wanda duk wani Babur wanda ya tashi daga ƙauye ko kuma yake nan, har in dai ya tashi ne cikin ƙabilan Babur, to dole zai ci wannan abinci. Abincin shine tuwo. Ka san mu tuwo, kamar inda na je ƙauye, in aka tashi tuƙa maka tuwo, ba tuƙa tuwo ake a ordinary tukunya ba wanda muke a fanteka. A'a, ana yi a tukunyan ƙasa ne. Shine tukunyan al'ada. Wanda idan aka ɗaura maka tuwo za ka ji ta sai ta fara wani ƙanshi kamar tana
ƙonewa. Amma shi ban da tuwo ɗin ba wani?
To ai zan zo maka nan.
Okay, saboda na ga tuwo kamar kowa na yin tuwo.
Mahaɗi kenan.
Mahaɗi.
Mahaɗin miya kenan ko?
Okay.
To in muka taho wajen miya, muna da miyan al'ada, kamar miyan da ka ce muna miyan toka.
Kuma dai?
Sosai, ba tuwon toka.
To wannan ya kamata ku ringa yi aure da Gwari. Saboda Gwari kuna yi tuwon toka, ku kuma sai ku yi ne.
To amma Gwari.
Amma dai gaskiya ranar da zai kawo maka jalala, ka riƙa bai.
Amma Gwari Gbagi ya maka bayanin irin miyan da suke na toka.
ya Gbagi, Gbagi.
A'a, ku shi tuwon toka ne.
Muna
miyan toka mana. Ku kuma kuna miyan toka. Kin ga akwai aure kenan.
To,
Wannan wa ya gan kodo? Ga tuwon toka, miyan toka.
To, mu mukan yi miyan toka, muna kiran shi zalan.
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 Ai ba harshenka dole sai yaren ya shiga bakinka.
Okay.
Sannan za ka fitar da shi.
Okay.
Kamar inda na gaya ma ne ni, ka ga nan na tashi.
Duk an wuce wannan wurin.
Sosai a bakina.
Wannan haka.
To amma in dai aka tafi can zan iya pronouncing ɗin abin, zan fitar maka da shi.
shi zalan Nan gaba ma sai ka yi minti 2 kana ma mutanen Babur magana da.
To, zalan ɗin nan wani miya ne wanda ake yin shi da taukan sanyi.
Kai.
Wani tauka ne na sanyi. Shi hala zai san shi. Ba tauka ba ne ordinary, wannan tauka na itace.
Toka toka ne mana ko ɗan gari dai.
Alhamdulillah, shi ɗan gwari in bai ma bayani ba ni zan zo maka, dan idan na fara maka bayanan taukan zan ɗauki lokaci ne mai tsawo. Wani tauka ne wanda ake magani da shi. Ba tauka
ba ne. Akwai bambanci tsakanin ku da na gwari kenan.
Yawwa, to su kaga in sun yi tauka da na itace ko kuma na katako, to mu Yawwa.
ba ma yi katako fa. Katako ba ma yi wa.
To su mutanen Babur ba sa yi da wannan taukan. Tauka ne, wani tauka ne wanda ake magani da shi, wanda shi kuma ake miya da shi. Miyan kuma ya ƙunshi abubuwa ne da dama a ciki. Ina kallon ɓangaren girke-girke amma ban taɓa ganin an kawo miyan ba.
Shi zalan din.
Eh, shi wannan zalan. Kuma ni kamar yadda nake gaya maka yanzu haka, ina auren Bahaushiya ne.
Wannan duk abu da muna so kenan.
Yawwa.
Ni ma ina so zan yi aure Gbagi.
Gbagi, a ba ka iya miyan Kowe.
Kowe?
Kamar miyan zalan nasu ce namu Kowe ne.
To. Kuma ina tabbatar maka da cewa ta iya wannan miya na zalan.
Shi zalan din.
Ita wannan Bahaushiyar. Kuma ba can ta je ba, ba wani abu ta je ba, a'a, wani abu ne wanda ni nake so. Kuma na sa ta ta je aka nuna mata kuma ta koya kuma ta iya.
To, ɗan gwari, ka ji abun da kabila Babur.
Babur.
Wai shi ma menene ya sa ana kiran ku Babur din?
Mashin ne.
Alhamdulillah, to kamar inda na ce Babur na faɗa muku ne don ku gane. Saboda in Bahaushe ya tashi kiran ƙabilan zai ce ma Babur. To shi yasa na tafi muku haka, amma mu ba Babur ba ne. Ana kiransu Bura.
Ibra.
Bura, ba Ibra ba.
Bura.
Wai to ku ba kwa yi abun kanku ne sai kun ɗauka na wani?
A'a, ai da ka ce I, ai ka ɗauko I.
To menene wannan, ki cika mana kawai.
To kaga su suka ɗauko tunda suka sa E ɗin. Amma in ka tafi pronouncing ɗin abin ka je Bura direct, to ina ganin ai ya fitar da komi. Tunda shi E ɗin wani abu ne aka ɗauko daga baya, mu ko B ne ya fara da shi.
Okay. Asalin ku Bura.
Eh, Bura.
Me ake nufi da Bura din?
Shi ne Babur. Su ake ce su, Bahaushe zai ce maka Babur ne. Wannan kabila ce ta Babur. Tunda in ka zo Maiduguri aka ce ga Kanuri za a ce a'a, ai akwai Babur.
To yanzu bari mu zo ɓangaren dangantaka da haɗin kai da zaman lafiya. Duk wanda ya san kabilan Babur ya san kabila ne wanda suke haɗe Musulmi da Kirista.
Sosai.
Zai ka je ka ga a gidan wannan akwai Musulmi, a gidan wannan akwai Christian. Zai ka je ka ga a gidan wannan ƙani yana yi sallah, wa yana zuwa church. Kusan irin abu ɗaya ne da yana faruwa da kabilan Gbagi. Wai wani dabaru ne kabilan Babur kuna yi wurin ganin cewa an samu haɗin kai ɗin nan da zaman lafiya, musamman a tsakanin dangantakanku da na tsakaninku?
Alhamdulillah, ka yi tambaya mai mahimmanci kuma wanda nake so ka zo kan shi. Kamar inda ka ce kabilan Babur kabila ne wanda suke da addinai har kala biyu, ko kuma a ce wasu ma sukan yi wani daban a gefe. To dai addinan da aka sani guda biyu dama shine Musulunci, Christianity. To haka yake, kamar mu mutanen Babur, haka yaren namu yake, kamar inda ka yi bayani, muna da Christian, muna da Babur, kuma akan zo gida ɗaya kaga akwai Musulmi, akwai Christian. Wannan gaskiya ne. Dan kamar akwai wuraren da na kira maka a nan yankin Biu ɗin, yanki ne wanda yake da Kiristoci ne a ciki gabaki ɗayansu, kuma idan suka zo suka shigo cikin Musulmin ko kuma aka shiga cikinsu, ba za ka taɓa bambancewa ba ka ce wannan shine Kiristan ɗin ko wannan shine Musulmin, saboda zaman lafiya. Kuma ban taɓa ganin faɗa ba, dan babu faɗa tsakanin mu, ba ma faɗa. Yauwa, kaman dangi ne guda ɗaya. To kaga Allah ma da kanshi ya ce ya halicce mu mutane iri-iri daban-daban, kuma ya yi mu addinai da dama. To To kaga Allah ma da ya halicce mu ya faɗi haka, to ina ga mu da muke mutane? Ai dole mu hankalta mu zauna lafiya. Tunda mahaliccin mu gabaki ɗaya ga abin da ya faɗa, wannan aya ce na Alƙur'ani mai girma, wanda kuma ina fatan shi malamin ya sani.
To, kamar yadda dai muna magana har walau, amsan bai fita min yadda ina so ba. Abu da ina so in sani, wani matakai ne kuna bi? Saboda ya kamata wasu kabilun su yi koyi da kabilan Babur wurin ganin an samu zaman lafiya. Makasudin wannan shiri shine zaman lafiya da haɗin kai, musamman tsakanin kabilun Najeriya. Wani matakai ne kuna bi wurin ganin inda ka kira zaman lafiya nan ake samun zaman lafiya? Saboda wasu kabila din su ma, wanda watakila fa akwai wanda zai su ce su ba su son zaman lafiya. To mu ji advantage na zaman lafiya da disadvantage na rashin zaman lafiya. Wato menene zan faɗa da ko ne kana mahaukata da Hausawa?
A'a, kana magana mahaukata mai na kawo zaman lafiya ko ba haka ba, ya haɗa kanmu.
Muhimmancin zaman lafiya da rashin muhimmancin rashin zaman lafiya
din.
Alhamdulillah. To, kamar inda ka ce baka ji amsan ba, amsan na ɗan faɗe ta a baya, amma tana iya yiwuwa yanayin harshen da na yi amfani da shi.
Da zulum din ne ko menene?
Shine
ba zai gane ba, ba Bahaushe ba ne.
Kamar inda ka ce wani irin dabara ne muke yi mu kabilan mu ta Babur wajen samun zaman lafiya, ba wani abu ba ne. In aka ce maka akwai manya, menene manya? Shugaba kenan. To mu muna da shugabanci mai ƙarfi, don muna da biyayya ga na gaba da mu. Don ko ba shugaba ba ne aka ce maka wannan wa ne a wurinka, to kaga kamar inda ka ce a gida ne, zaka ce an samu Kiristan, an samu Musulmi, haka yake. To in aka ce maka wannan kabila ne na Babur, kuma Kiristan ne, kuma kamar yaya ne a wurinka, to dole fa duk abin da zai gaya maka ba za ka duba wai ga addinin da yake ba, kai kuma ai ga addinin da kake. A za ka duba wannan girman ne da Allah ya bashi. To dole duk abin da zai gaya maka ka bi shi, kuma ka kiyaye, kuma ka yi amfani da shi. Tunda duk inda aka ce akwai babba, to dole duk abin da babba aka ce ya hango, ƙarami ba zai hango ba. To kaga mu muna da biyayya ne ga na gaba da mu. Ta nan muke samun daidaituwa, ba ma samun rashin jituwa.
To yanzu idan zai a ce ka yi kira ga wasu daga cikin kabilu wanda ba su so zaman lafiya, wanda ƙaramin abu zai faru ba wani abu sai tada hankali, wani kira zai ka yi musu da su yi koyi da irin abubuwan da kuna yi?
To alhamdulillah, kamar inda ka faɗa, kiran da zan musu ne dai shine dai zaman lafiya dai ina ganin ya fi komi a rayuwa. Dan duk inda aka ce maka ba zaman lafiya, to akwai tashin hankali. Tashin hankali kuma kowa ya san bayi da amfani. Yana wargaza.
Gaskiya ne.
Yana wargaza al'amura ne gabaki ɗaya. Musamman tashin hankali zai wargaza kasuwa, zai wargaza jama'a, kai zai wargaza duk abin da baka yi tunani ba. Dan in aka ce maka yau akwai tashin hankali a nan, to tana iya yiwuwa fitowa ma ba za ka yi ba.
Ƙwarai.
To kuma har in dai ba za ka fito ba ka tafi wurin al'amuranka na yau da kullum, ai masifa ina ganin ta afku. Allah ya kiyaye.
Babba ma kuwa, ana cewa.
To kaga ba ma fata. Yana da kyau duk ba mu kaɗai kabilan Babur ba, duk wani kabila da ya san yana zaune a Najeriya, kuma yana zaune ne cikin jama'a da yawa da kabilu da yawa, kuma ya san haka, ya san cewa ita Najeriya ba kabila ɗaya ba ne ta fito da ita, a'a, mutane ne da dama. Don ko na baya wanda suka yi mulki, suka yi mukamai, suka tafi, sun bar ta akan wannan tafarkin ne. To kuma yana da kyau mu koyi da su ko mu ɗaura daga inda suka tsaya. Mu koyi zaman lafiya da zama da na kusa da mu da maƙotanmu. A'a, musulmi ne kai, Kiristan ne kai, pagan ne kai, a'a, dutse ma kake bautawa, to fa ɗan Najeriya ne kai.
Ƙwarai.
Kuma za a kira ka indigene. To kaga ya kamata, dole ne, ya zama mana dole. Dan ba za a ce ma wai dan me ba za ka yi zaman lafiya. A dole ne mu zauna lafiya. Saboda zaman lafiyan mu shine kwanciyar hankali.
Hausawa ma sun ce ya fi zama ciregi.
To, To kaga zaman lafiya yana da amfani.
ko gangare dai. Dangwari, na ga kana nuna kaman maganan da yana faɗa, kaman na ga kana yi min wani haka, kaman kun fi su son zaman lafiya.
Kai ka bari ka ji, magana ya taɓa min zuciya ne. Da yana magana ya ƙirjin mu na bugawa. Ina son baka karin magana ne ka gane. A duniya wannan wa muna da addinai sun kai 4,200 wa. A duniya wannan da ka sani.
Hey!
Maganan gaskiya faɗa ma gaskiya faɗa ka gane, a wanke kafa wanke hannu ce na fita wuri ko? Amma muna da addinai 4,200 a duniya.
4,000?
Da 200.
Da 400.
Addinai daban-daban kenan ko? Amma wanda ya fi muhimmanci da an gane an fi sanin masallata da Krista, ko ba haka ba? Addinin da ya fi fita kenan a bakin mutane ko kuma a duniya, zaman duniya, a doron duniya. To bari in gaya ma gaskiya, jin da aka ce maka babu zaman lafiya, yare da ba sa karɓa juna, ba sa girmama wani addini nasu, to wannan mutane ba sa son zaman lafiya wa. Ubangiji Allah ya mu guda ɗaya ne. In ya ga dama, in yau ya ga dama zai canza ka ka zama Gbagyi.
Ni din?
Aba. Na haka ko ka zama Gbagyi kenan.
Gengere de.
Ubangiji Allah kuma ya ga dama ya haka, ya ce ku bauta ma addinin ɗaya. Kuma ta zauna kenan. To wane ne kai?
Ba komai ba ne.
Kai ba Tibi ba kasa ba ne? Kai ka iya kanka?
Wane ne?
Ka iya gashin kanka?
Wane ne?
To komai a bar ma Allah kawai.
Wannan gaskiya.
Da yana magana na hina ji kamar fashe da kuka.
Allah da ka yi kuka din ma ai.
Amma damuwa na ba a garin su ba sa ci miyan kowe. Wani miya ne kowe mu ma na shi da kanwan ne.
Hey, Allah sarki.
Ya ce kanwan mayu ko.
To yanzu dai ina ga na ga mutane sai kiran waya ake. Bari mu je ga masu kallo da saurare. Wanda yana da tambaya sai gani ga shi bakon namu. Number waya da zai ku kira a nan shine 08145687335 a ƙarshe, sai kuma 09065143699 a ƙarshe. Aba, kina ta kira ashe flash ne ma. Alo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar Hausawa, ya gajiya, ya aiki?
Lafiya lau, Yakubu Luka.
To, muna jin daɗin wannan shiri da kuke yi mana.
Mun gode.
Inda so samu ne ya kamata matasa su rinka jin wannan shiri domin zaman lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Wannan babban bako ina mashi barka da zuwa.
Na sa mashi.
Ɗan Gwari, hazo Nana.
Lafiya, ma gode, an fiya ba.
Lafiya.
To, kuwa ya Allah sama mi.
Daga wawo.
To, ma gode.
Nyamiri Hausawa.
Da Allah ka ci gaba mana, ka kusa kure shi ne ai.
Wannan shirin gaskiya muna jin daɗi sosai. Kuma zaman lafiya dai a rayuwa ta yi ne.
Kwarashi.
To, duk inda kowa yake bari mu nemi zaman lafiya. Kuma shirin DITV ɗin nan Ubangiji ya kara ɗaukaka.
Amin, amin.
Na gode, Yakubu Luka Maji Daɗi, barakallahu.
To, mun gode Yakubu Luka, thank you. Maka bature ni ma. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Amin, wa alaikum salam.
Najeriya ɗaya.
Harshe dambam.
Kai, malaman zaure, sannun ku da aiki.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sunana Awwalu Alarama daga Makarfi Road.
To, Awwalu Alarama, muna tare da kai, a gurguje. Ga dan garinku.
Yawwa, alhamdulillah, ina yi wa baki barka da zuwa. Wannan maudu'i da kuka kawo ya yi kyau, ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske. A zamna lafiya ya fi komi.
Kwarashi, kwarashi.
Yawwa, duk inda ake a kiyaye abin da zai tada hankali, kuma kamar yadda kuka yi faɗakarwa, Allah ya sa mutane su ji su abin nan, su yi amfani da shi.
Amin, Awwalu.
Da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya
Mun gode. A gaishe mun da Aminu mai nama.
Aminu mai nama zai ji.
Yawwa. Hello.
Hello.
Ba yellow ba, hello. Baba, kuɗi ya kare fa. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da rana.
Barka ka dai.
Buhari mai shago ne daga hayin Toro-Toro.
To, Buhari Toro-Toro, a gurguje muna tare da kai.
Yawwa, abin da baki suka tattauna abin ya min daɗi sosai.
Yeah.
Fatan dai su ci gaba da janyo hankalin mutane a zauna lafiya.
Kwarashi.
Musulmi da Kirista. A haɗu duka a zauna lafiya dai.
To, mun gode.
Kawai.
Hello. Na kusa da na ƙarshe. Sheko ka muge. Hello.
Ba dole.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
Malamai na ɓoye, ina muku barka da wannan lokaci mai albarka.
To, Malam na Sarari, muna tare da kai, mun gode.
To, tare kuke da Umar Jallabiya, mai printing da fasfoti da tawar gasa.
To, Jallabiya, a gurguje.
To, a gurguje dai mun ji maudu'i kuma mun ji bayani, Allah ya saka da alkhairi. Zaman lafiya dai ya fi zama ɗan sarki, ya ma sarkin.
Haka.
Kuma wannan shiri gaskiya ne a kullum ina son ƙara jawo hankali ga masu hannu da shuni, har ma da gwamnati in tana iyawa, da Allah ɗau nauyin shi saboda irin faɗakarwa da ilmantarwa da faɗakarwa da yake ciki. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Amin.
Ɗan Gwari.
Eh, ya kace?
Da su akwa Hausa kin bale da kuma da zan.
Kai, wannan nan nan ne. Yaron ka fashe ma hanci fa.
Suka zo hidiman biki na, Allah ya saka da alkhairi.
To, mun gode. Hello.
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 Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad ne daga Yobe.
To, Muhammadu daga Yobe, muna tare da kai.
Yawwa.
Kare ne ko?
Kuma sai na isa Yobe, muna ji, muna jin daɗi.
To, mun gode.
Amma na kalli wani na gefen wani mai makeken glass ba.
Wace ce?
Akwai wani mai katon glass, Ɗan Gwari, wani a gefe shi sosai wa.
Allah, mun gode maka fa.
Idan na je garin ku fa dole ne ka wai.
To, ka zo za mu dama maka tuwo da mu tukpa ka shi.
A'a.
Kare kare ne ko?
Wai ga wani yana tambaya, wai kai kare ne?
Ka ce kare kare ne, bawa ne ko?
Wai kai kare ne?
Ni mai gidan babur nan.
Rabu da shi.
Okay. To, shikenan, bari mu a gurguje, mutanenka da watakila zai su ce kai Bahaushe ne. Ka faɗa magana ɗaya biyu da yaren ku su tabbatar cewa kai ne.
Haka.
Yana da kyau kamar yadda ka faɗa ɗin.
Da yarenka, ba wai Hausawa ba, kar ka je kuma kan yarenka din.
Ok, to. Apa, to yeko sawa giri. Shan jir, jir.
Kana ji kwa yaren ka kwa TV.
Ya sawa shan jir Bura.
Bura.
Na Kaduna State.
Kwarai.
Yeko sawa giri ini Zirma giri Alhaji Aliyu.
Zarma giri zaman lafiya kawai.
A'a, ƙani kenan aka ce Zarma, za a ce kamar Kano.
To, shikenan.
Yawwa.
Ɗan Gwari, magana da bari.
kuma
To, agbagye maza ji mugu sami. Amini hya Sheko gna mi gye. Da Allah ya tukwa gna je ya zhi ya saurari DITV la share le jo yi. To kolo to Sheko ma shi.
Sheko kwa muge.
Sheko gna mi gye.
To, a madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa ta DITV da Alheri Radio, a madadin shi bakon namu, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa, Gangiri dai da yana sirara mun ido haka, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da kafar DITV da Alheri Radio, ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Daban. Una bye bye.
Da matanmu, yare yarenmu, ga Hausawanmu, ga Igbo.